Akwai damammaki da Allah ya ba wa mawadata wadda da yawa sun rabkana, da yawa sun rabkana daga waɗannan damammaki. Idan Allah ya ba wa mutum dukiya, malam, ya ba shi wata irin dama da duk wadda ba a ba shi dukiyan ba bai samu wannan dama. Ita dukiya wata dama ce da Allah ke ba da ita ma waɗansu ɗaiɗaikun bayi. To waɗansu sukan mallaki dukiyar, ba su san me yasa aka ba su ba. Sukan mallaki dukiyar, ba su san an ba su don su yi meye da dukiyar ba. Wani har zai bar duniya, sai ran da aka je sa shi a kabari, ran da za a ɗau ransa, haka Allah ya ce, sai ya ankara ashe ita dukiya in an ba wa mutum ga abin da ake yi da ita, sai ya ce ma Allah, ka ɗan ban wani lokaci in gyara. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akkartani ila ajalin qarib. Zai ce Allah, ɗan ƙara mun waɗansu 'yan mintuna, fa asaddaqa, in yi sadaka, in yi taimako, wa akun minas salihin. Allah sai ce mishi walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Wani yakan mallaki dukiyar har ya ƙare, har ya bar duniya, bai san me ake yi da ita. Wata rana sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wa sallam, suka ce mishi zahaba ahlud duthuri bil ujur. A wata riwaya zahaba ahlud duthuri bid darajatil ula wan na'imil muqim. Suka ce ya Rasulullah, masu dukiya sun tafi da darajoji mafiya ɗaukaka da ni'imomi madawwama, duk wata kujera ta daraja da Allah ya bayar. Sahabbai suka ce wa Annabi duk masu kuɗi sun tafi da waɗannan mukaman. Wan na'imil muqim, sun kuma tafi da ni'imomi madawwama, duk wani abun da zai sa mutum ya dawwama a cikin ni'ima ranar alkiyama. Sahabbai suka ce wa Annabi masu kuɗi sun tafi da shi. Annabi bai ce musu ba haka ba ne, sai ya ce musu wai me yake faruwa ne? Suka ce yusalluna kama nusalli, suna sallah yadda muke yi, wa yasumuna kama nasum, suna azumi kamar yadda muke yi, wa yu'tiquna wala nu'tiq, suna yanta bayi, mu ba mu da kuɗin da za mu yanta bayi. Wa lahum fadlun min amwalin, suna da rarar dukiya, yahujjuna biha, suna aikin haji da kuɗin, wa ya'tamiruna biha, suna umra da kuɗin. Suka yi ta lissafo ayyukan da masu kuɗi suke yi wadda talaka ba zai yi ba. Annabi sai ya ce to bari in gaya muku wani abu wanda in kun riƙe, duk wadda kuka wuce mishi, duk wadda ya wuce muku da ku kamo shi, ko kuma duk wadda kuka wuce mishi ba zai ga ƙeyar ku ba. Annabi sai ya ce ku je kowane tasbihi sadaka ne, tahlili sadaka ne, tahmidi sadaka ne, in kaga wani abu da zai cutar akan hanya ka ɗauke sadaka ne. Annabi ya yi ta lissafa musu, suka je suka kama. Masu kuɗin suna je su ma sai suka fara. Suka sake dawowa suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk abin da kace mana muhimman masu kuɗin masu fara. Annabi ya ce musu ku yi haƙuri, zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Yace falala ce kawai ta Allah da yake ba da ita ma wadda ya ga dama. Kawai sun wuce ku, sun wuce ku, falala ce ta Allah, falala ce ta Allah. Sahabbai ne dukansu, da me waɗannan suka kere waɗannan? Da dukiyarsu. To amma kun ji su kuɗinsu, ai kun ji abin da talakawan suka faɗa, suna kaza da kuɗin, suna yanta bayi da kuɗin, suna sadaka da kuɗin. To mu yanzu mai kuɗi ana gane mai kuɗi ne daga gidajensa da kamfanoninsa, amma ƙarya ne ka ce wai an gane wane mai kuɗi ne saboda taimakonsa. Su kuma ana gane wane mai kuɗi ne ta hanyar taimakonsa. Ba wai da riga ne zaka ce ya fi wane da wane ba. Mun fahimta? Shi yasa Allah ya ba da labarin wani mai kuɗi da ta ɓaci mishi ranar lahira, sai gashi a filin alkiyama yana nadama, yana ihu, yana neman ɗauki. Ma aghna anni maliya, halaka anni sultaniya, yana cewa dukiyata bata amfane ni ba a filin alkiyama. Ma aghna anni maliya, Na yi kuɗi, dukiyata bata amfane ni ba. Halaka anni sultaniya, dama, power da na samu a rayuwa ya tafi, ban more shi ba. Kai kana jin wannan da yake cewa ma aghna anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba, ka ɗauka manyan gidaje ne bai gina ba? Wannan da yake cewa ma aghna anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba, kana jin kamfanoni ne bai da su? Da ya ce ma aghna anni maliya, dukiyata bata amfane ni ba, ka ɗauka manyan ababen hawa ne bai da su? A'a. To shi a duniyan ya ɗauka haka ake yi da kuɗi. Sai da ya isa gaban Allah sai ya ga ai abin da ake yi da kuɗi daban, abin da ya yi da kuɗi daban. Duk abin da za ka yi a rayuwa wadda Allah ya halatta maka, gidanka mai kyau, abin hawanka mai kyau, abincinka mai kyau, suturanka mai kyau, kamfanoninka, komai ka yi, amma kar ka yadda da dukiyarka baka gina lahira ba. Wannan asalin wauta ne. Kar ka yadda baka gina lahira ba. Ya zam dukiyarka ka yi amfani da ita wajen gina lahirarka. Shi Allah ya ba da zaɓi biyu wa mai dukiya. Ya yarda dukiyar ka tura ta gaba, ta yi gaba, kai ka je ka same ta ku haɗu a can. Allah ya yarda. Sannan ya yarda ka yi sadakatu jariya, kai ka yi gaba, dukiyar ta biyo ka a baya, amma ka ɗauka ku tafi tare ne, ya ce bai yadda ba. Ku tafi tare bai yadda ba, amma ya yarda yanzu ka tura gaba. Yau in ka raba abinci aka ci abinci, in kai abinci, abincin yana can yana jira kafin ka iso. Idan ka ɗauki naira 10,000 ka ba ma wani kyauta, kaga 10,000 nan ba za ta yi kwana 3 a hannunsa ba, amma kai wallahi za ka mori 10,000 har abada, har abada. Idan ka ba wa mutum kyautan 10,000, wallahi tallahi 10,000 ka tana nan har abada. Idan ka ga wani a gefen hanya ka ɗauki 200 ka bashi, wallahi 200 nan za ka more ta har abada, shi kuma a ranar zai more ta. To Allah ya yarda ka yi aikin, dukiyar ta yi gaba ka biyo ta. Sannan ya yarda ka yi wani abun da kai ka yi gaba, dukiyar ladan na biyo ka, duka ya yarda. Amma ka ɗauka ku tafi tare bai yarda ba. Ku tafi tare bai yarda ba. To Allah ya ce suna ciyarwa, suna taimakawa. Sannan ya ce sirran wa alaniya, a fili da a ɓoye, ko a sirrance ko a bayyane. Da yawa ayoyin Alkur'ani idan suka zo magana akan taimako ko infaki, to da ka samu Allah na ba da zaɓi biyu. Qul li ibadiyal ladina amanu yuqimus salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Yana daga cikin jahilcin mutanenmu da yawa, in za a yi wani infaki ko taimako a bayyane sai a ce wai riya. A'a, Allah zaɓi ya bayar, ko a yi a ɓoye ko a yi a bayyane. Allah ya ce amma a yi a ɓoyen shi ya fi. In tubdu sadaqati fa ni'imma hiya. Allah ce in kun bayyanar da sadaka a fili, kuka yi ciyarwanku a fili, Allah ya ce madalla da ita kuma da mu biya. Wa in tukfuha, in kun ɓoye, wa tu'tuhal fuqara, kuka ba wa fakirai a ɓoye, fa huwa khairul lakum, wannan shi yafi. Saboda haka bayyanarwan akwai dalilin da ke sa da hikimomi da ya sa Allah ya ce za a iya bayyanarwa, saboda wani in bai ga ana yi ba baya yi. Akwai wani bawan Allah da ya sayi shinkafa sai yana raba wa marasa ƙarfi mudu uku, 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 uku. Wani dattijo da ya zo aka bashi mudu ukun sai ya fashe da kuka. Wani shi kuma ya zo wucewa da motarsa inda aka ɗan yi gosulo ana karɓan abincin, ya ɗan ɗaga ƙafa sai ya ga dattijon yana kuka, sai ya sauke glass ɗinsa ya ce mishi, "Baba, me ya same ka?" Ya ce, "Shinkafa aka ban mudu uku kyauta." Sai ya ce mishi, "Ina ne gidanka?" Ya ce, "Yana waje kaza." Sai ya sa yaronsa ya je ya ga gidan mutum. Sai ya sa aka sayi kayan abinci aka kai mishi.
Sai ya je ya sayi shinkafa wannan 25 kg nan, buhu 500, ya ce a raba. Yanzu kaga ai don sanadiyar wannan ne ai yayi. Wataƙil shi tun da yana zaune lafiya yana ganin abun kamar labari ake yi. To amma wani idan ya ga an yi, shi ma sai ya zabura sai ya yi. To akwai hikimomi wajen bayyanarwa. Idan babu wata hikima ko wani abu da ake so a isar na saƙo, to a sirrance shi ne abin da ya fi. Amma kar ku ga wani yana yi a bayyane a ce riya yake yi, wannan kuskure ne. Allah ya ba da zaɓi, ko a bayyane ko a sirrance. Wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya. Allah ce kuma suna infaki, suna ciyarwa, suna taimakawa a sirrance ko a bayyane. Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a. Allah ce kuma suna tunkuɗe mummuna da kyakkyawa. Idan aka mishi mummuna, sai ya mai da martani da kyakkyawa. Wannan shine sifa na ibadur Rahman. Allah ce idfa billati hiya ahsanu sayyi'a. Allah ce ka dinga mai da martani akan mummuna da kyakkyawa. Kai ɗalibin ilimi ne, ustaz ne, saboda ka course da kai kai shine na kirki. Kar ka yadda wani ɗan tasha ya zo ya maka abin da ya ma, sai ka mayar mishi da martani da irin nashi. Yanzu kaga course ɗinsa shi yake aiki tsakanin kai da shi. In yi ma rashin kirki, kai sai ka mai kirki, don abin da ka koya kenan, abin da shi ma ya koya kenan. Waye zai yi galaba a tsakaninku? Kai. Kai kaso mai yawa na da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nasara ne a kanta da ɗabi'unsa masu kyau, da ɗabi'unsa masu kyau. Saboda haka wa yadra'una bil hasanati sayyi'a ulaika lahum uqubad dar. Allah ya ce to waɗannan sun dace da kyakkyawan ƙarshe da gida mai kyau, shine gidan aljanna. Ma'ana ula'ika lahum uqubad dar, waɗannan suna da kyakkyawar makoma, shine gidan aljanna. Allah sai ya ce jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim. Allah ce abinda za a musu sakayya da shi, makomarsu mai kyau da suka dace nan. Allah ce jannati adnin, aljanna ce ta zama, yadkhulunaha, za su shige ta, wa man salaha min aba'ihim, da waɗanda suka kyautata cikin iyayensu, ubanninsu, wa azwajihim, da matayensu, su kuma matan da mazajensu, wa dhurriyyatihim, da zurriyarsu. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin. Mala'iku za su yi ta shigowa gidan aljanna ta kowace ƙofa. In sun shigo sai su ce musu salamun alaikum bima sabartum, amincin Allah ya tabbata gare ku saboda haƙuri da kuka yi a rayuwar duniya. Fa ni'ma uqbad dar, madalla da wannan kyakkyawan ƙarshe, kyakkyawan gida da kuka samu a ƙarshen al'amarin. Kasan wani idan ya zama ya fetsare, shi gani yake yi rashin mutuncin ma shi ya fi kowa iyawa ne. Rashin arziki ana zuwa a koya a wani gune. Kun gane maganar? Wato idan mutum ya zama maras kunya ne, shi gani yake rashin kunyansa kamar ya fi kowa iya yawa. To ai akwai waɗanda tsoron Allah ne ya hana su zama irinka. Mun gane? Yanzu akwai wani ashar da wani zai a ce ma wani ya maimaita, ya ce ba zai iya maimaita ba? Babu. Amma aya ce za a ja a ce kai ma ja ka gagara ja. Sadaka ne za a yi, wani ya cire kuɗi ya sadaka, a ce kai ma ka yi ka gagara yi. To shi abin arziki shi ne ake alfahari da shi, ba a alfahari da mummunan abu. Saboda haka za su ce musu amincin Allah ya tabbata gare ku saboda haƙuri da kuka yi wajen bin Allah. Kun yi haƙuri wajen ɗa'a, kun yi haƙuri wajen kame kanku daga saɓa ma Allah, kun yi haƙuri akan jarrabawa da Allah ya muku. Fa ni'ma uqbad dar, to madalla da wannan kyakkyawan ƙarshe da kuka samu. Allah ya samu dace, Allah ya muku albarka. Fa subhanaka Allahumma.